Yanzu ana iya cewar ƙurunƙus don matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya tabbatar da cewar duk wata mu'amala tsakaninsa da budurwarsa Nicki Nicole ta zo ƙarshe, inda ya tabbatar da cewar yanzu an rabu, kowa ya kama gabansa, babu wata mu'amala tsakaninsa a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga majiyoyi daga sassa daban-daban a ƙasar Spaniya. Gaskiya ana iya cewa yanzu duk wanda yake ɗora Lamine Yamal akan wannan hanya taimakon sa yake ƙoƙarin yi. Ka san bayan karawar wasan hamayya na El Clasico, rahotanni sun fito wanda suka tabbatar da cewa an hana shi ganawa da manema labarai har sau biyu. Bayan nan gashi yanzu yarinyar da aka sanya musu ido a duniya sun rabu. Baya a sanyin safiyar Asabar ɗin nan ɗan wasan wannan budurwa tasa ta dangana shafinta na Instagram ta sauke dukkan wasu hotuna da suka yi tare da wannan matashin ɗan wasa. Yanzu hankalin Yamal, kamar da bayanai suka tabbatar, zai karkata ne kan harkar ƙwallon gaba soki da kan ganiyarsa, kamar yadda magoya bayan ƙungiyar suke faɗa, suna son ganin Yamal ɗin da suka gani karawar Barcelona da Inter Milan a gasar cin kofin zakaru wasan kusa da na ƙarshe a filin wasa na San Siro. Amma ka dangana shafin mu na YouTube Burra TV, inda wannan shafi za ka samu ƙarin bayani kan al'amarin Yamal da wannan budurwa tasa da suka rabu.